Ke ba zaki iya yi fasara, ki fese baki, ki warware, ki wase kwakwalwan mutum, ki gane abun da ina nan, ke ba zaki iya. Amma ni malama ce ni da kin gan mu.
Ta inda kake taɓarwan kenan ai.
Ba almajira ne mu ba. Malama ne a cikin Hausa. Domin da lungu-lungu da sako-sako na Hausa duka na sani, na zauna wurin. Yau duka lungu ɗaya baya da ɗaya, lunguna na Hausawa da na zauna lungu 19 shine na zauna wurin.
To, mun gode. Kun dai ji wato ainihin wanda kuka ji ya kira sunan shi da Abdulsalam Aminu Obinna. Na san cewar wasu za su yi tsammanin cewar Abdulsalam Aminu Obinna kuma a ce ya kasance cewar kuma haifaffen kudu ko kuma da irin wajen ƙasa. Ta yaya ne al'amarin ya kasance cewar abin daban? To da farko dai, ko kuma mu ce tambaya ta biyu wanda zai zama cewa al'umma an musu fashin baki a gurguje shine, kai wane kabila ne?
Mu Hausawa ne.
Ta yaya za ka zama Bahaushe?
Ni dan Katsina. Uwarki ya yi kashinki a Katsina State. Ko ba haka?
Kada dai al'umma abin ya zama cewar muku daban, ya zama cewa idan ya wato ainihin mazgo min zagi, to yanayin bakinsa ne a haka. Kada ku yi tsammanin cewar al'amari ya kasance daban ne.
Ke ba zaki bese da ni a Hausawa. Ko mutum akuya na kashi yaronka akuya, mutum na kashi mutum. Shine na magana da shi.
Amma ya kamata a ce ka san cewar mu mataskala ne.
A yayin da ya zama cewa ka faɗi wani batu na rashin jin daɗi wa mu.
Ka san gangamin al'ummar da yadda su ganin cewar sun zo sun sambaɗe ka kuwa?
To ni ba Hausawanki, abun da na fede da shi kwakwalwanki ya baki, shine ke zaki sa experience ki warware abun da yana kwakwalwanki.
Ki warware ko ka warware za ka ce?
Shine na ce ki ware zare da tabawa da ke, ko ba haka?
Kai kaga Tabawa dai gashi nan dai ka san idonta a kanmu, kuma kakar wato ainihin abu ɗan uwa abokin aiki na ne, in ya zama cewar kaga ka faɗi wani magana akan shi, wato Muhammad Kabir
Babu abun da, ba abun da zaki iya ki yi da ni. Saboda in kin zo akwai Hausawa ni wanda zan fede da ke, kuma in warware da ke, in wase kwakwalwanki.
Mu koma kan topic. Kamar yadda muka ce kabilanka, ka ce mana kai Bahaushiya ce ke ko? Kin ce ke Bahaushiya ce?
Ni Bahaushe ne wanda aka haife ni a Katsina State, Bakori Local Government. Ƙauyenmu shine ake kira Jargaba. Akwai ma wani ainihin babban ɗan kasuwa kuma ɗan uwana wanda shi ya yi kamfanin shi ya sa mashi suna Jargaba. To amma ba nan mu wannan ɓangaren muke ba, sai dai in ce ni haifaffen Jargaba ne. Amma wannan canza harshe ya same ni ne shekaru aru-aru, tunda dama can asali na taso ina yin ainihin wasan kwaikwayo tun daga ƙauyenmu, har kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ni nan garin Kaduna. Na zo na ci gaba da yin waɗansu abubuwa. Na yi makaranta a Alhuda Huda, a nan ma muna yin wasan kwaikwayo kala daban-daban.
Zaria kenan?
Eh, amma lokacin nan duka a Hausa nake fita ko kuma in fito a mace.
Yauwa, Ka san mutane idan akan ce masu wai mukan yi wasan kwaikwayo a makaranta, ce to makarantar wasan kwaikwayo kai ne ko, yana da kyau ka mana fashin baki dangane da wato ka ce Hausa Club ko
a lokacin. To ai shi wannan wato duk wanda ka ji yana yi ma Hausa wasan Hausa ko kuma ya ce a'a wasa wani abu ne mai mahimmanci. Domin kamar ƙasashen da suka ci gaba, za ka samu akwai wuri ne na musamman wanda aka gina masu hawan jini ko masu damuwa sukan je su zauna suna kallon iri-irin wa'annan wasanni wanda za su ba su dariya, su nishaɗantar da su, wancan baƙin cikin da ke damunsu ya gushe daga jikinsu. So kaga ashe kenan shi wannan ba wai wasa ba ne, aiki ne. Kuma a zamanin yanzu, ko da can da an kira shi wasa, a yanzu ba wasa ba ne. Sabida abu ne wanda za a saka kuɗi, kuɗi maƙudai, wuri na guga wuri, miliyoyin naira a yi, sannan kuma a saki a kasuwa, waɗansu miliyoyin su dawo, mutum ya taƙama. Ko don a harkar fim, ko wanda yake aikin gwamnati ba zai nuna ma ɗan fim samu ba, in ban da ma yanzu waɗansu matsaloli da suka shigo cikinmu muke fama da su a masana'antar, to da ba wanda zai iya ya abin nan.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa ku manta wato ainihin kuna tare da wannan kafar tamu ce wato ainihin Jarumai 24 TV, wanda zama cewar an yi ta kuma an ƙirƙire ta ne domin farin cikin al'umma, nishaɗantar da su game da ilimtar da su da bugu da ƙari domin wayar da kansu. A daidai wani lokacin nake tsammanin cewa muna wato ainihin fage ko mu ce fannin mu na wato ainihin Dandalin Jarumai. Kuma mukan ba da damar wato ainihin ka sambaɗo mana wato ainihin saƙonka ko kuma kiran wayanka domin ka faɗi buƙatar ka ko kuma ba da shawarwari. Wala Allah lokacin da muke gabatar da abun ne ko kuma dai bayan lokacin ne, amma me kada ku manta ku sha'afa mana bayan lambobin nan guda biyu kamar da muke tsammanin cewa sukan zo cikin sauƙi gare ku.
Nambobin ba su kasance cewar masu ba da wahala ba.
Yayin da muke tsammanin cewar wanda muke baku ita za mu ci gaba da baku domin
ba ma buƙatar ya zama cewa mun baku canjin yare.
Na riga na san cewar ai ka ce kana jin Hausa ko? To yanzu kam zan watso maka furuci irin na Hausa. Idan ka ga dama ka ɗauka nambar, idan kuma ya zama cewar ka bar masoya su ɗauka, to shikenan. Nambar da mukan ba da, wato ainihin ɗazu ka faɗi wata magana inda al'umma na ga sun yi ca kamar za su burbuɗe ka.
Ni na ba su haƙuri ya zama cewa na ce kada su ce ma komai. Namba da zan ba da ba kowace namba ba ne face.
Ki ba da namba mana.
080, kada ka tsammanin wai ba da kai nake ba, a nan bace ta zo a haka. 50 40 6666, ina nufin 66 66. Bugu da ƙari idan mun tsallaka kan ɗayan fannin, amma kafin nan ya kamata in ga muku da yaren da kowa yake ji, wato 080 50 40 66 66.
Za mu ƙara tsance an kan ɗayan fannin.
Wato idan muka ce banza, ga tari banza, wato 070. Da kyau, sai mu ƙara an cewa 34 34 96 34, 07034349634. Wato lambobin da ku turo saƙonninku kuma game da wato ainihin ku kundumo kiraye kiraye ku domin ku faɗi dukkanin sashen ra'ayoyinku. Muna tare da wato ainihin Abdulsalam Aminu Obinna, wanda ya zama cewar wanda ya daɗe a masana'antar nan, dan tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi, abin nufi tun kafin a san cewar za a yi kwanmu suke wannan masana'anta kuma suke fafatawa, kuma har ya zuwa yau ba su gajiya ba. A bisa haka yau muka fito muku da shi domin ku ji irin gudunmuwa da kuma abubuwan da al'umma ba su sani ba dangane da shi. Akwai tarin tambayoyi da kai a kanka, but amma mai kasancewar rashin lokaci, a gurguje nake tsammanin cewar ka faɗa mana sunanka kuma game da wato ƙabilanka, bugu da ƙari ka kuma ga mana. Yana da kyau mu san wane fanni ka fi fitowa a cikin sana'ar na masana'antar nan tamu ta wato ainihin Kannywood.
Jarumi wanda ya kasance na da, saboda mu da kin ga mu, mun yi ainihin wasan kwaikwayo na dandamali.
Na dandamali.
Shi ne ana Ce dandamali.
Na step kenan, saboda a ƙasar.
Stage Stage drama.
Yawwa.
So stage drama wani fage ne wanda yake kara ma dan wasa ilimi da kuma sanin ka'idojin shi wannan wasa da kuma yau da kullum da gogewa akan fagen shi wannan wasa.
Haka ne.
Domin ka lura da kyau, ina so in faɗe ka.
Ina jin ka.
Duka wanda ya yi wasan dandamali, babu wani abu wanda zai zama matsala idan aka zo harkan abin da ya shafi fim ko ya shafi television, ba zai baki matsala. Saboda jarumin da ya zauna ya yi wasa a dandamali, yau ka fita a sarki, gobe ka fita a takalawa, jibi kin fita a masiyata, gata kin fita a dan iska, wan sekere kin fita a magidanci ko wanda yana da kuɗi ko kuma wanda na taka rawa.
Masu kallon mu da sauraron mu.
Kin ga wannan magana da ina faɗi miki shine ya sa ki kin goge, kin kuma sani duka abun da an jefo maka a cikin ɓangaren fim ne, a'a, dandamali ne, zai ki iya ki yi shi.
To, a gurguje, kamar da ka faɗa cewar kana yi ma masu kallo tun duniyan jiya live performance da zama cewar a take a wurin yakan zama cewa kun ƙirƙiri shiri kuma kun ba da shi tun kafin akwatunan talabijin su kasance cewa sun bayyana. Shin a irin wannan ɗan takaitaccen lokacin kana tunanin cewa akwai wani irin labari za ka ɗan iya ba mu cikin ɗan minti 2 wanda kake tsammanin cewa al'umma za su yi raha ko kuma su ji daɗi dangane da daman wannan sabonka ne?
Lokaci ina yawo da duniya.
Kana yawon duniya za ka
Sai na je garin Babur. Ana ce Babur Walam. To, ni ban sani yaren Babur. Amma ina ji Hausa wuri-wuri. Hausa wanda ina ji ko wani Hausawa ne. Ni je mu goga da kai, wallahi ba zai ki bace da ni.
Gaskiya ne.
Saboda na yi yawon duniya kala daban-daban. Da kin ga mu walam, na sani garin na kira Argungu a Sokoto State. Na sani Mijin Biri, na sani Talatu Mai Fari, na sani Gawa State.
Akwai Sule Gere-Gere, akwai Birin Kaciya. Duka wannan gari ne wanda na shiga na zauna. Kowane gari da kin ga na fide da ke ya kai shekara 13 da na zauna a cikin wannan gari.
Gaskiya ne.
To lokaci da na je
Talatan Mafara ko kuma?
a'a, Garin Babur, yaren Babur. To lokacin na sai da kaya, na zo na kasa kaya, kowane mutum ya zo wuri ni ne sai ya ce mu murza. Na ce kai, a Hausawa in an ce mu murza, ana nufi ku goga da juna, wanda na fi ƙarfi a buga shi, A zuba da shi a kasa, a ware gwani, a ware aya da tsakuwa.
a ware gwani. a
Ko ba haka?
Gaskiya ne.
To shine kowa ne na zo sai ina ga wannan ina rena, ina yi reni da ni ne. Na ce to wallahi.
Kana tsammani yana ma kallon raini kenan.
Wallahi in wani mutum ya sake zo wuri ni ya ce mu murza, Allah, in na murza kai, kai ba zai ji da daɗi wallahi.
Za ka gwada. Haka ne.
Ina sakan zama sai ga wani mutum ya sake ya zo, da ya zo ya ce Obinna mu murza. Na ce don ubanka mu murza mana, wetin happen? Na buga shi ya faɗi a kasa. Mutane na taru a ce, ah, Obinna, ke da baka fada, menene ya sa kina yi fada wannan?
Gaskiya ne.
Me ya kawo fada? Ba mu taba mun ganki ranki ya lalace ki yi fada da mutum. Wetin happen? Shi ne na ce yake banza. Kowane rana mutum zai ki wuce nan sai ki ce Obinna mu murza, mu murza. To murza wannan an ce ina ji tsoro ne, wallahi ni bana ji tsoro a murza da kowa da kowa ne. Sai na ga kowa na yi dariya wurin. Sai Obinna, mu murza yare ne, kuma yare yana nufin gaisuwa ne.